Kin same ni, kin ce Jabir ne ya kawo shi, to an tambaye shi ya ce ba shi ba ne, yarki ita ce ta kawo shi. Kin ga ku da ƙarya ne, da ta Musa.
Kai dai kawai a yi sha'ani.
Abin da nake so kawu shi ne kawai a bata takardarta, in ya so sai ta je can ta auri wanda ta kawo su lalatar tare.
Ai sai ka sa ya sake ni tunda kai ka aure ni. Munafiki kawai.
In ban da kai.
Kai! Ta yaya za a ce ba zai magana ba alhalin lokacin da nake neman aurenku? Sorry, aurenki.
Auren suwa?
Na gane duka.
Sai kin gama magana ki zan dora.
A to bai bari ba.
Waje ai a fuskar shi muke. Action.
Lokacin da nake neman aurenki da shi muka sha wahala aka zo aka yi auren nan ma ya dage cikin ban haƙuri yake, ta ya za a ce yanzu ba zai magana ba? Duk abin da ya ce haka za a yi.
Tunda ka daɗe kana haƙuri, yanzu kawai a yafe ma juna. Ke kuma ki kiyaye gaba.
Kai, Aliyu, tashi ka je maza maza ka zo min da 'yan sanda, ka ji ko?
Aliyu, kawuna, kai kawuna ne. Aliyu.
Ka tashi na ce.
Aliyu, dan Allah kawuna, dan Allah Aliyu, ka sa baki su yafe min dan Allah. Umma, wallahi ban yi komai ba. Wallahi ba abin da na yi, Umma.
Kai, dakata munafiki, munafiki, mayaudari, maha'inci. Ta yaya za a gane ba kai komai ba abu tsawon kwana ɗaya? Ashe wannan dalilin ne yasa nai ne da kai ka zo gidana? Eh, ashe ma'aikaciyar aure biyu gare ta, kai ka ɗaya ta a waje, ni kuma ta zo nan ta ki biya min. Ta ki menene?
Biya min buƙata ta.
Ni kuma ta zo nan ta ki biya min buƙata ta. To Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa ban yafe ma ba.
Aliyu, na ce ka tashi ka je ka ɗebo min 'yan sanda, ka ji ko?
Kawuna, kai kawuna.
Anya ma'aikaciya, anya ma'aikaciya, kina tsoron Allah kuwa?
Kai ma wallahi tsoron ka nake ji domin ka take min ƙofar da zan shiga aljanna, domin an ce aljanna ku tana tafin kafafun ku ko mazajen.
Ai ke baki sani ba, duk wacce kika ji an ce aljanna tana tafin kafar mijinta, to tabbas ta bi Allah, ta bi manzansa, kuma ta kyautata wa mijinta, ba irin ki ba.
Okay, a tunaninka bana ciki kenan.
Ke a zatanki ya za a yi ma a lissafa ki da ke a cikin waɗannan? Ba kya ɗaya daga cikin su kwata-kwata kuma sam-sam.
Na gode bawa Allah maimakon ƴan uwana ba ta da a ce idanuwan nan naku na munafukai za a kalla a ba mu lada, da wallahi ba abin da za mu samu. Suna sanayin iska.
Kun san Allah, banda dai ka a canja min suna da haura zan in shiga gidan nan in kwanciya ta ta data da ni a gidan, duk da ma dai cewa gidana ne, babu wani mahaluki dai sai mun magana a kan gidana. Kai da matarka, saboda Allah ku zauna ku yi hira, ku ji daɗin rayuwa. Kullum tana tafa aiki safe rana dare tana hanya, kullum asibiti aiki aiki. Haba, kamar wata ma'aikaciya mai aikatau. Haba dan Allah, dan girman Allah, rana zafi inuwa kuna. Wannan wace iriyar rayuwa ta tafi ta bani ina haya gaga. Haba dan Allah kai.
Su samu mahaifina, sannan kuma idan za su zo su yi shiga ta mutunci, saboda na san duk halin ɗaya ne.
Yarinyar nan ba ta iya magana ba, tana nuna wani isa da jiji da kai, kamar wani umarni take bani. Wai muka yi auren a haka take nufin za mu zauna?
Ai dama Hausawa sun ce duk inda ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da a ce wani abu shi a kan ita ba, da hakan duk bai faru ba.
Yanzu kana nufin idan muka yi auren da ita ma haka za mu zauna babu ladabi ba biyayya, haka kawai za mu zauna?
A of course, of course. Saboda ai ba ta hanyar Allah da Annabi aka yi tafiyar ba.
Tir! Wallahi na jawo kaina. Na jawo kaina zan auri yarinyar da ba ajina ba ce, yarinyar da bata isa ta zo kusa da ni ba. Look at me, kalle ni proper from down to up, look at me da Allah. Eh?
Ai dama an ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi a tashar wulaƙanci yake ƙarewa.
To dariyar me kake? Ko bakin kuɗi ne?
Ka san ni fa a rayuwata ba na son munafurci, come direct kana dariya, ni ba na son haka.
Sai ji sai shiru.
Ta bani mamaki matuƙa. Yadda na ga tana ta murmushi, ta saki jikinta da shi. Sai wani matsawa jikin shi take kamar za ta shiga cikin cikinsa.
Ai wannan kaɗan ke.